Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 43. Ran nan na karɓi girki. Ran nan kuwa kwananmu 37 ne. Kwalliya sosai na yi wa mijina da za mu kwanta, kuma na sanya wata shu'umar rigar barci da ban taɓa amfani da ita ba. Ni ina kika samu irin rigunar baccin nan ne, Rabi? Na ɗan kalle shi kaɗan kafin na mai da hankalina kan yaron da nake baiwa nono. Don Yaya Almu ya matsa in sa su yi bacci. Na ce mishi tun ran nan fa na gaya maka, na ce maka set ɗin akwati biyu Umma ta yi min na rigunan bacci kawai. Ya miƙa hannu yana wasa da igiyoyin rigar tare da faɗin, "Riga ce mai kyau, Rabi." Na ce mishi eh. Kwalliya ne don in burge Yaya Almu, in kuma faranta mishi rai, amma ba don wani abu ba. Sai kuma ya ƙi yarda da tsayawa kan wasannin da muka saba yi. Ya ce fafur shi ya yi ƙoƙari. Kwanaki 37 ɗin da aka yi, ai tun ban fi sati 2 ba yake gani na ina sallah. To ina laifin shi? Da dai na yarda ƙin yarda na zai kawo ɓacin rai mai yawa, sai kawai na sallama. Iyaka dai na yi tunanin matakin da zan ɗauka wanda zan taimaki kaina da shi. Ran da muka yi 40 ranar na tafi Lagos ni da su Rabi'atu tare da Baba Marka da Baba Talatu muka je na kai wa Baba su ya gansu. Baba ya yi murna, murna ko mai tsanani. Ya kalle ni ya ce ikon Allah, yau ga uwata da haihuwa har da tagwayenta. Ni kan murmushi kawai na yi, Umma ƙarama ce a wurin shi, ita ma ina aka saka da mu ta yi. Na yi kwana ɗaya a nan, ɗaya kuwa a gidan Yaya Junaidu. Zaman shi da matan shi gwanin sha'awa, komai za su yi tare suke yin shi. Shi kuma yana tsakaninsu. Anty Rahama kuma ta yaba min da adalcin Yaya Junaidu. Daga Lagos gida muka wuce, inda muka samu Umma na da Umma Amarya. Muka fara baƙunta mai daɗi. Kwananmu 3 da zuwa sai ga Yaya Almu ya zo, wai zuwa ya mu tafi. Ni kuwa na taɓa na ce ai ba haka muka yi da shi ba. Umma cewa na yi zan yi kwana 2 a Lagos, in zo nan in yi 7, in tafi Katagum in yi 5. Sai kuma kawai ko 7 ɗin na farko ba a yi ba ya biyo mu ya ce baƙuntar ta isa haka. Umma ta ce haka kuka yi baban gida? Ya ce eh, amma ta kwashe mutanen gidan ta tafi da su. Don haka na fara baƙuntar ta ishe ni. Haka ta zo kawai mu tafi gida. Umma ta ce a'a ba zai yiwu ba, sai ta je Katagum ta kai wasu Alhajin Tudu yara sun gansu. Don haka washegari muka nufi Katagum. Har da Yaya Almu muka je muka yi kwana 2 muka wuce gida. Wata na 6 da haihuwa su Sabir suna ta zamansu har suna nema su yi rarrafe. Sun yi matuƙar yin girma, ga su da lafiya, ga su kullum kamanninsu sai ƙaruwa yake yi. Yaya Almu sai ji da su yake yi. In suna wurin shi barin komai yake yi ya yi hidimar su. Na shiga ɗakin shi na same shi tare da su na ce mishi, "Yaya, ko zan je asibitin ne?" Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce me kuma ya faru? Na ce mishi yau ma period nake yi, kuma baka ga yadda take zuba ba kamar ba kwana 7 ba ne kawai da ɗaukewar wancan. Ya ce min to. Har na kama hannun Rabi'atu za mu tafi sai na ji ya ce min tsaya Rabi. Bari in zo mu tafi tare, na gaji da wannan al'adar taki. Tunda muka fito daga asibiti Yaya Almu bai ce min komai ba. Ga dukkan alamu dai ran shi a ɓace yake, ban san mene likitan ya gaya mishi ba. Dan ya kira shi sun keɓe. Can cikin zuciyata cewa nake yi, Allah dai ya sa ba wani abu ya gaya mishi ba. Muna shiga gida na ji ya kira Marka da Baba Talatu ya ba su yara ya ce su kula da su. Shi ko ya biyo ni ɗaki ya nemi wuri ya zauna ya ɗaga ido ya kalle ni ya ce min, "Rabi, ai kin daɗe kina barin yin nesa da ni ko?" Ban iya amsa mishi tambayar ba saboda mamakin da ta bani. Kan in yi tunanin amsar da zan bashi, sai na ji ya ce za ki iya yin hakan a yanzu. Dama kina da gidan da kika sai wa kanki, don haka to ki koma ciki ki zauna. Ba zan zo inda yake ba. Na kalle shi na ce mai ya faru? Ya ce babu komai, ganinki ne kawai ba na so na kuma yi. Na baki minti 30 ne ki fita ki bani wuri. Na ce ba ma sai an kai haka ba. Na miƙe na ɗauki jakata na fita, na tsaya ina kiran Baba Talatu ta kawo min yara. Ya biyo ni da sauri ya ce bar su a inda kika same su. Tsananin mamaki da kaɗuwa ne ya same ni, don haka ban je inda ya ce ɗin ba. Gida na wuce kai tsaye don na san Umma tana can. Na gama mayar mata da bayanin yadda aka yi, duka mamaki ya kama ta. Ta ce me kika yi mishi haka? Na ce ni ma ban sani ba. Sai ta ce to bari ya zo mu ji tunda na kira shi. Sai dare Yaya Almu ya iso, na kuma yi sa'a ya zo da yaran har da Rabi'atu. Yana shigowa ya gani ya ce me ya kawo ki gaban Umma Rabi? Me yasa in wulaƙancin ki ya motsa ba kya barin abin ya tsaya tsakanina da ke sai kin zo gabanta don ki yi sanadin ɓacin ranta? Ba gidanki na ce ki tafi ba? Umma ta ce haba, ni fa na san haka kawai ba za ka yi irin wannan hukuncin ba. Ina kuka Yaya Almu ya kalle ni cikin takaici ya ce ban san me zan ce miki ba Umma. Iyaka dai kin san matsalar da ta samu Rabi ta yawan al'ada har tana ta zirga-zirgar asibiti. Umma ta yi maza ta ce mishi eh.
Ya ce to allurar da take yi ta hutun haihuwa da tsarin iyali ne ta jawo mata. Abin da likita ya gaya min kenan. Umma ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Yana ganin haka ya miƙe zai fita wai zai je gaida Umma amarya. Umma ta ce mishi ɗebe su Jabir ka kai mata. Ya ce to. Yana barin ɗakin Umma ta soma zagi na wani irin zagin da bata taɓa yi min ba. Har tana kira na butulu. Haihuwar da muka nema kamar yaya muka haɗiyi baƙin cikin da bai misaltuwa a kanta. Ita ce a yau kika je neman tsari da ita saboda ke butulu ce. Maimakon ki zauna ki yi ta yi wa Ubangiji godiya kan ni'imar da ya yi mana. To ni ba su ishe ni ba. Je ki ki haifo su a haka, Adawiya ki kawo min su. Ba Lamiɗo kike so ki yi wa tsiya ba, ni da 'yan uwana kike so ki yi wa. Don mu ne ba mu da wata hanya ta yaɗuwar zuri'armu sai ta dalilinki. Lamiɗo ai in ya ƙara aure zai samu 'ya'ya a tare da matar. Yanzu ma kuma kina tare da wata. Na kuma ji ƙarama tana cewa ciki ne da ita. Har Yaya Almu ya dawo Umma bata haƙura ta bar faɗan da take yi min ba. Cikin sanyin jiki ya nemi wuri ya zauna ya shiga bata haƙuri har yana ce mata, wai ba butulci ne ya sa na yi hakan ba, wahalar ƙurarrajin bakin da ke hana min sukuni ne dalili, amma nan gaba zai ɗauki matakin da ya kamata. Da aka tsaya Yaya Almu ya ce in tashi mu tafi gida. Sai na ce mishi a'a ya bar ni kawai ya yi tafiyar shi, ai tunda ya ce in fita in bar mishi gida ba zan sake komawa wannan gidan ba. Ya soma yi min magana, ki yi haƙuri Rabi raina ne ya ɓaci, ke ma kin san. Umma ta yi maza ta katse shi ta ce kar ka bai wa Adawiya haƙuri Babangida. Ƙyale ta ta yi abin da ta ga ya yi mata daidai. Ba dai burin ta ta ɓata min rai ta sanya ni baƙin ciki ba. To ta yi ta ji daɗi, ni kuma na yafe mata. Na yafe miki Adawiya, na yafe miki, ki yi min duk abin da kike so ba zan ji zafin ki ba. Zan yi ta yafe miki, tana maganar tana kuka. Hankalin Yaya Almu ya yi matuƙar tashi ya shiga ba ta haƙuri yana faɗin. Laifina ne Umma da na zartar da irin wannan hukuncin. Na ɗauka za ta bi umarnin da na ba ta, ta koma wurinta, ban san za ta kawo maganar gabanku ba amma ku yi haƙuri. Ke Rabi je ki ɗauko su Jabir sai ki zo mu tafi. Umma ta yi maza ta ce a'a a bar wa Maryam su, ba ta da kowa a ɗakinta za su yi mata daɗi. Zubewa ne a ƙasa ina kuka a gaban Umma bata kula ba. Yaya Almu ya soma ba ta haƙuri cikin sanyin jiki don shi ma bai son rabuwa da yaran. Ta ce mishi kul ka ce za ka yi min wata magana. Ai na bar muku su ne ina jiran ku samu wani kar a yi ta barin ku cikin kewa tunda kuwa ba ku same ta ba to ta je. Haka muka fito daga gidan daga ni sai Yaya Almu. Ita ma Rabin Umma ta ce a bar ta gidan, ni kam na yi kuka har na gaji. A gida kuwa ga kewar Rabi'a da yara ga ciwon nono. Ga shi Yaya Almu ya tasa ni a gaba duk wanda ya tambaye ni sai ya gaya mishi abin da na yi wanda ya sa Umma ta ƙwace su duka. Wai har da Yaya Junaidu ya gaya mawa. Shi kuma tun da ya gaya mishi ya daina magana da ni ko gaishe shi na yi a dake yake amsawa. Wai bai taɓa ganin mai rashin hankali irina ba. Gaba ɗaya na tsargu babu abin da nake so irin in sake jin rurarren baki sun sake feso min. Shiru babu su babu dalilinsu. Hankalina ya kai matuƙa wajen tashi. Kar dai na daina haihuwar kenan, kullum tambayar da nake yi wa kaina kenan. A duk lokacin da na tuna abin da na yi da irin wahalolin da muka sha a baya, da baƙin ciki da gorin haihuwar da aka yi ta yi sai in ga to in ban da butulcin da Umma ta ce ina da shi, mai zai sa in je neman hutun haihuwa? Ina yin irin wannan tunanin sai in yi maza in yi ta istighfari ina neman gafarar Ubangiji. Yaya Almu kuwa kusan kullum sai ya gaya min cewar shi fa ya riga ya saba da mu'amala da yara. Tunda ni da Lailatu mun sake zama jijiyoyi to shi gaskiya zai nemi auren budurwa mai 15 ko 16 wacce kafin ta gaji da haihuwar za ta haifar mashi ko guda 10. In ce yana da kyau haka ɗin gara ka himmatu. Ana cikin wannan halin ran nan ina kwance kan gadona da rana, na ji wani motsi da ya min kama da motsin da a cikina. Zumbur na yi na miƙe zaune na kasa kunne ko zan sake jin wani motsin ban ji ba. Shiru ban sake jin komai ba. Na yi ta duba bakina ko zan ga wurin da ƙurji ke shirin fitowa babu wata alama. Har na haƙura. Washegari dai da sassafe na nemi izinin Yaya Almu na zuwa asibiti. Ba tare da ya nemi sanin abin da za ni in yi ba, ya bar ni na tafi. Ina zaune a gaban likita yana yi min dariyar yadda aka yi wai na haihu har da 'yan tagwaye, amma na zauna da ciki ya yi watanni ban gane ba. Cikin zuciyata na ce alhamdulillahi. Na karɓo magunguna na kama hanya na dawo gida. Ko Umma ban gaya wa abin da nake ciki ba. Jan bakina na yi shiru ga shi kuma na yi sa'a wannan cikin ya sha bamban da saura. Cin abinci na nake yi ba ni da wata matsala. Sai na yi kyau na yi ƙiba na yi mulmul gwanin sha'awa. Cikin kuma ya ɓace a jikina kamar babu shi.
An ɗauki lokaci mai tsawo Yaya Almu bai gane ba shi ma, don an yi dace ne ya yi motsi na. Shi kan ya ankara kuwa sai kawai ya ga na haihu. Sai dai wannan karon ma ɗa namiji aka samu. Sai aka sanya mishi Muhammadu Bello, wato sunan Baba kenan. Tun daga wannan lokacin ban sake wani tunani na neman hutun haihuwa ba. Tuni ma na daina sha'awar shi. Na kuma koma ganin wautar mata masu yi saboda irin illolin da ya haifar wa Abdulhakam. Bai gama cika shekaru 8 ba a duniya sai da na haifar mishi ƙanne biyar, gaba ɗayansu kuma maza. Don haka a yanzu Yaya Almu 'ya'ya bakwai ne cif da shi, mace ɗaya Rabi'atu sai maza shida. Ɗan ƙaraminsu kuwa shi ne takwaran Yaya Junaidu. A wannan lokacin tausayin Lailatu nake ji. Tun daga haihuwar Rabi'atu ko ɓari ba ta sake yi ba. Ta yi ƙaryar cikin har ta gaji ta zuba wa sarautar Allah ido. Ga Maryam mai aure kwanan nan wai har ta haifi 'ya'ya uku a gidan Yaya Junaidu. Anty Rahama shida amma ita shiru. Duk da mun yi kwanaki sun kai 4 ni da ita ba wani kula juna muke yi ba. Saboda in suna 'yar tsama da Yaya Almu sai ta haɗa har da ni. Na ji tana yi mishi maganar zuwa asibiti bai kula ta ba. Wai shi ya gaji da biyan kuɗin wankin cikin da babu amfani. Shiga ɗaki ne na ɗauko kuɗi na zo na bata na ce mata je ki asibitin. Ta ce a'a tana da su, na ce karɓi dai nawan ai ba ke ya kamata ki biya kuɗin asibiti ba. Ta je ta dawo kuma na tambaye ta abin da suka ce. Ba ta ɓoye min ba, don haka da kaina na je na samu Baba na gaya mishi matsalar da Lailatu ke ciki. Bayanin da na yi mishi ne ya sanya Yaya Junaidu ya shirya wa Lailatu tafiya ƙasar Cairo don ganin likita. Bayan dawowar Lailatu, Umma ƙarama ta zo gidan ban san me ta ce mata ba. Na dai ji ta kawai tana cewa a'a Umma ni na riga na gaji da wannan fitinannen zaman. A yanzu na fi buƙatar zaman lafiya a kan komai. Musamman ma da yake duk mugun abinsu da ake gaya min ni ma dai ita mun yi wa juna rashin kirki. Tunda ita kam sha yanzu ne magani yanzu. To uwarta kam in na ce ta taɓa yi min wani abu ba alheri ba na yi mata ƙarya. Don haka a yanzu zan koma amfani da zahirin abin da idona ya gani, maimakon jita-jita da tsofaffin labarai na abin da aka yi shekara da shekaru. Ina jin Umma ƙarama ta kama salati. Na yi maza na yi wucewata. Cikin zuciyata dai murna na yi da Lailatu ta gane fitintunun da su Umma ƙarama ke sanya ta, ba komai za su haddasa mata ba illa rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Tun daga wannan lokacin na ɗauki matakai masu yawa don ganin mun zauna lafiya da Lailatu. Don haka in zan sai wa kaina abu sai ita ma in saya mata. In kuwa na ji tana neman wani abu wurin Yaya Almu bai yi mata ba sai in yi mata. Da kuma na lura tana ƙoƙarin gyara mu'amalarta da yara maimakon da da ba ta shiga harkar su yanzu har tana sauraron maganarsu, sai ni ma na rinƙa ɗora ta kan al'amuransu. Ko wani abu nasu ne ya taso sai in ce Yaya Almu ya sa ta ta yi. Shi ma kuwa ya yi matuƙar jin daɗin hakan. Nan da nan sai zamanmu ya dawo gwanin sha'awa. Ran nan na shirya zan tafi makarantar Islamiyya ta Asabar da Lahadi da nake zuwa sai na ce mata Lailatu, to masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.